Abin da aka karanta. So su Malam Isa da su Malam Albayan da sauransu sun mun wani wayo da ban san ko sun gano logo na ba ne yasa suka dan shirya dabara na da riƙe ne. Dan ni galibi idan na je wa'azi, in na yi wa'azi to bana zama, in na kammala nakan wuce ne saboda uzurori, ban saba jima a wajen wa'azi ba, musamman kaga mu daga nesa ma muka taso. To shi yasa wannan kamar ya mutu koya aka yi ne. Mutuwa ya kome? Ya mutu ai. So a taƙaice jawabai sun gabata game da su 'yan Tatsine. Gaskiya maganganun da nake da shi a bakina suna da yawa, amma zan takaita. An fahimta? Babban abin da su wa'innan mutane suka sa a gaba, jarabawa ce Allah ya zo da mu, za mu iya cewa faɗan Maitatsine ne part 2 ya tashi. An yi part 1 wanda a lokacin ba ma duniyan nan, wanda tarihi ya ruwaito abubuwan da suka yi. To yanzu kuma ana part 2 ne wanda suke amfani da dabarbaru da yaudara domin su yaudara al'umman musulmi su kai su wannan mummunan aƙida. Suna da'awar Kur'ani, wanda shi Kur'ani wani abu ne wanda musulmi ya yarda da shi. Duk wanda aka ce wa Alkur'ani ai ba zai ce a'a ba. So amma suna amfani da kalmar Alkur'ani suna yaudaran al'umma. Har ma suna da'awar cewa su 'yan Kur'ani zalla ne, ma'ana su ne ahlul Qur'an, wanda ƙarya suke yi, ko ba haka ba? Wanda za zan kiyasta iya alarammomin izala da suka haddace Kur'ani, iya alarammomin ahlus sunna mabiya hadisi, to sun fi 'yan tatsinan Najeriya yawa gaba ɗaya. Domin su guda nawa ne? Iya mahaddatanmu kawai. Idan ka lissafa su, da za ka lissafa su kai ƙura'a, to za su iya fi 'yan tatsinan gaba ɗaya yawa. Amma sun ga abin da suke amfani da shi ne yaudaran ba zai yiwu ba, sai suka bullo da wasu hanyoyi. Hanya na farko shine ƙoƙarin su yi maja da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a. Su kuma 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, abin da yasa suka yarda suka ba shi haɗin kai shine faɗan ne ya fi ƙarfinsu, suna neman mai taimakon su akan izala. To shi muke cewa mai jiya ta yi barewa bare yau. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya kafa wannan tafiyar wajen shekara 40 da wani abu ana da'awan sunna a ƙasar nan, a tunaninka gaba ta yi ko baya ta yi? Sannan duk wani yaudara da suke da sunan Kur'ani zalla ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Yanzu bari ba ku misali da wani bidiyo guda ɗaya. Bidiyo ne yake magana game da sallar Juma'a. Mun sani cikin Qur'ani Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, Allah ya ce fas'au ila dhikrillahi wa zarul bayya. To bari ku je abin da yake faɗa game da sallar Juma'a. To dama na daɗe ina so in ji shin an iso gaban sallar Juma'a ko ba a iso ba, ko ana na ana tafe. To ashe tuntun ma ya taɓa yin magana akan ta. To ni Allah bai sa na ga bidiyon ba sai yanzu. To ga abin da yake cewa.
Tsarin da ba na Allah ba ne, to wannan tsarin rusasshe ne. Don haka bari mu gangara kan zancen sallar Juma'a da na fara ɗauko maganarta. Mun ce rasa Juma'a sai jahili. To Annabi Muhammad Allah ya yi masa albishir. Ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Allah na gaya maka kai Annabi Muhammad, idan mutane suka barka suka je harkar kasuwanci, kowa ya ga kasuwanci ya iya mai sallah ya gudu ya barka, sai Allah ya ce wa tarakuka ka ɗin nan ta nuna mutum ɗaya. Annabi Muhammad ko shi kadai ne sallar Juma'a zai yi raka'a zai yi guda biyu. Idan ka ce yanzu dalilin wai baka samu jami'i ba za ka yi raka'a huɗu. Shi yanzu idan ka rasa sallar azhar raka'a takwas za ka yi ko raka'a huɗu? Dole raka'a huɗu za ka yi. In ko ka ce idan ka rasa juma'a raka'a biyu, to bari ka zo ka raka'a huɗu. To in ka rasa azhar sai dai kai raka'a takwas, kuma in ka sha azumin watan Ramadan sai dai kai guda.
Kuma in kai alkawari ka an shi bashin 100,000. Tsarin da ba na Allah ba ne, to wannan tsarin rusasshe.
To kun ji sallan juma'a raka'a nawa ya ce? A'a, biyu ya fada. Ya ce saboda ai mu muna cewa idan ka rasa sallan juma'a raka'a nawa za ka yi? Hudu. To shine yake cewa idan wannan shine mizani, ya kamata in ka rasa sallar azhar kai raka'a takwas. Kun fahimta? To yanzu abin tambaya, shi sallar juma'a a wace aya ce ai sallar raka'a biyu? A wace aya ce? Iya abin da Allah ya ga magana game da sallar juma'a shine ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, idan an yi kira zuwa ga sallah min yawmil jumu'ati, zuwa ranar juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, wazarul bayya, ku bar siye da siyarwa. To kaga kenan batun maganan Qur'ani zallatawa ta tashi daga aiki. Yanzu ya koma Qur'ani da da'awar masussuka. An fahimta? To da suka fahimci wannan ba zai bulle ba, wannan na son muku bayanin yaudarar su ne. Da suka fahimci wannan ba zai bulle da su ba, saboda idan an da'awar cewa Qur'ani zallan nan, idan suna wannan da'awar ba za su samu shiga wajen yin dariƙa ba, ba za su samu shiga wajen yan kadiriya ba. Sai suka ce a'a, hadisan da suke da alaka da taɓa mutuncin annabi shi suke fara da shi, sauran hadisan ba su da matsala da shi. Kaji kalmar? Ba wai sun yarda da shi ba, su da matsala da shi. To sai ake yaudarar mutane da sunan wannan, saboda dan ka ji cewa kaman wani abu ne na gaskiya ake so a yi amfani da shi domin a je a samu Allah lafiya. A'a, ana amfani da shi ne domin a jawo wasu mutane a yaudare su. To shi yasa muka ce akwai hadisai da dama wayanda Bukhari da Muslim suka ruwaito su. Idan har da gaske ne ba wai hadisan da suka taɓa mutuncin manzo Allah kamar da suke da'awa suke magana akai ba, to kamata yi wa'innan hadisan da ba su taɓa mutuncin annabi ba su fito su dinga wa karantar da shi. Amma tunda ba sa karantar da shi, suna da matsala da shi ko ba su da matsala da shi? Suna da matsala da shi. Sannan idan Qur'ani da mutum yake da'awar cewa da Qur'ani kadai zai yi addini, akwai abubuwa da yawa wanda in ka lissafa ba zai yiwu ba. Sai daga cikin yan uwa ya kawo aya da ta yi magana wa wasariqu wasariqatu, Allah ya ce faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ya sun yi sata a yanke musu wa. Wallahi wani naƙadi da na jiya wannan ayar tafsiri da sai da na tausaya masa, saboda jahilci kawai ya buga. Na farko dai idan aka ce sata, to na farko muna buƙata mu gane cewa adadin abu nawa ne idan mutum ya sata za a yanke mai hannu. Koko da ya saci allura ko sai aka kama hannun shi ya yanke. Qur'ani ya fada? Bai fada ba. Kuma ba inda zaka nemo yar uwarta da za ta wa da za ta fassara ta, bare ka ce tafsir Qur'ani bil Qur'an da ka yi. Shi yasa muka ce wasu ayoyin hadisai ke zuwa su fassara su, wasu ayoyin ƴan uwansa ayoyi ke fassara su, wasu ayoyin ba su da nabiyansu, ba su da ƴar uwa da zaka nemo ka hada su da shi. Daga ciki akwai wannan aya cewa wasariqu wasariqatu, ba a yi maganan adadin abin da aka sata ba, amma kowa ya sani sata ne sata ne ko? Da wanda ya saci reza, da wanda ya saci babban waya, da wanda ya saci mota, duk sunan shi me? Barawo. Duka yanzu ya kama a yanke musu hannu. Amma hadisin manzo Allah sai ya nuna cewa ba za a yanke wa mutum hannu ba sai ya saci abin da ya kai wa rubu dinar. Abu na biyu, daidai ina za a yanke? Duka ana cewa hannu. Da ya tashi sai ya nemo aya da ta yi magana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai me ce ila marafiqi, ya ce daidai nan za a yanke hannun. Kaga fa aya alaula sai ya ɗauko yawa ya fassara wannan aya da ita. Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, kai annabi Muhammad mun sauko maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi me ma nuzil, dan ka mutane jawabin wannan alqur'ani da aka sauka musu. Dan Allah yana iya kawo min inda annabi ya gaya mishi cewa ayan alaula ta fassara mishi ayan nan? Ba zai iya ba. To ina hankalin mutane yake? Sannan da zaka gane rigimar tasu, nasarar da muka yi, kun san cewa mun yi nasara a kansu. Daga cikin nasarar da muka yi a kansu, ba sa iya yanzu, bai iya zuwa yanzu ya zakulo hadisan sun kare. Ai da mana fada za su kare. Yanzu abin da ya koma shine ɗaukan sautukan malamai yana daddatsewa. To daga nan idan sautin sun kare, ina za a tafi? Na ce kuma kar ya daina zagin yan izala, yana daina zagin su to yan dariƙa za su dare mishi. Dama abin da yasa suke zuwa shafin shi kenan. Su in an zagi izala sai kabbara su ce to masha Allah ga micin uban izala. Abin da ba su yarda da shi ba, ba za su yarda da shi ba.
Kawai in yana denawa to su tabbata cewa za su wa. To kuma ya kusa ya gama. Dan yanzu ya ɗauko karatun Malam Haifan ya datse ta. Ya ce wai Malam Haifan ya ce annabi ba shi da albarka. Kar kai mamaki saboda mutumin da yawa annabi ƙarya, kar kai mamaki in yama wani ƙarya. Mutumin da ya ƙaryata annabi, kar kai mamaki in yawa. Zage-zage sunayen da yake sawa malamai. Ya ce bunsuru da babbar riga, tunkuza, uban daba. Duk wa'innan sunan ba su kai sunan Mai Tatsine zafi ba. Shi yasa muke ce musu wa. Kuma wallahi ba zai warke ba. Eh, mun san tafi mishi zafi, mu ba za mu canza sunan ba dan sunan menene? Yanka ne. Yanzu da ya je ɗauko karatun Malam Haifan wannan kadiyan tun shekara kusan 2 muka gama da ita. Saboda a lokacin ban manta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da rigimar ta taso sai da ya kira Malam Haifan awa a waya. Ya ce kai jawabin karatun da kanka tun da kana raye. Ya ce ba wai yana nufin annabi bai da albarka ba, yana nufin cewa albarka yana hannun wa? Allah shi ke bayar da albarka, amma annabi shi a karan kanshi mai albarka ne. Amma albarkan da Allah yake bayarwa annabi bai da shi. Allah ke bayarwa ba waiwa. Kaga nan zallan me yake karantar da kai? Tauhidi. Sai ya ce to a nan ya ce wai annabi bai dawa. To mu ma mun faɗa cewa annabi ba shi da albarka a hannunsa sai wa? Sai Allah. Amma shi kanshi annabi mai wane ne? Amma bai bayar da wa. Shikenan abin da nake so ku gane kenan. Karatun ya fita, ba wani matsala a cikin ta. Annabi bai bayar da albarka, Allah ne yake bayarwa. Amma annabi karan kanshi shi menene? Mai albarka ne. An fahimta? Kai annabi Isa ma ya zama mai albarka bare annabi Muhammadu? Allah ya ce waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu me? Magana ya kare. To yaushe zaka tsaya kana jiran wani datsa datsan wa sauti da sunan shine zai zama maka hujja wajen yakan wa malaman sunna? Ai ka makara. Abin da muke so shine ka dawo fagen, shine ka faɗa mu faɗa, ɗauko ayoyin. Na ina da nambobinsa, na kira shi ya fi so 30 bai dagawa. Kuma ina jira ran da zai daga. Na kira shi ya fi so 30 baya daga kirana. Ni iya abin da nake jira ma ko ya bani dama mu tattauna ko ta waya ne. Ni ba kar ma ya ɗauka ni malami ne, a matsayin ɗalibi zan je. Kawai in mai tambaya ya ba da amsa. Abu na biyu shine korewa kansu sunan Tatsine. Domin sun fahimci wannan sunan Tatsine zai hana ya da'a wasu wa yaɗuwa. Dan duk wanda ya ji Mai Tatsine zai wa sai inda ƙarfin shi ya kare wajen gudu. Saboda kowa ya san shi shine dan ta'adda na farko da aka fara a arewacin Najeriya. To sai ya ce shi batun maganar Mai Tatsine baya tare da shi. Ai ya fito ya faɗa. Sai muka ce Alkashinawi ya ce duk wanda ya ce dan Mai Tatsine ba uban shi ba ne, shege ne bai ba. Ko ba haka ba? Sai na ce mu ba wannan muke buƙata ba, muna so in ya isa kamar yadda Malam Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya kalubalance shi, shine in ya isa ya fito ya ce Muhammadu Marwa Mai Tatsine dan ta'adda ne. Kamar yadda muke cewa Muhammadu Yusuf da Shekau ba su ne shugabannin Boko Haram ba, mun ce yan ta'adda ne. Me ya rage mu da shi? To shi ba zai iya ba, kuma wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. To da haka a wannan babin kenan. A babi na gaba sai suke neman haɗin kanwa Kiristoci. Suna neman haɗin kan Kiristoci. Shi yasa za ga duk barnan da Kiristoci za su yi ba zai wa. Domin yanzu kaga Mamman Mamman da Pastor Yusuf sun kalubalanci Alkur'ani. Kuma na kalubalance shi na ce ko so ɗaya bai taɓa musu martani ba. Saboda mujirimi baya wa ɗan uwansa mujirimi wa martani. Kuma da yake magana ana taɓa mutuncin annabi yake karewa akan wa Ahlus sunna. Su ƴan ɗariƙa ba cikin su wani ya ce annabi raƙumi ba ne? Kun ji muryar shi? A haka sai a rena wa mutane hankali. Wani ya ce wa annabi hankaka da a cikin su. Amma tun da ya zauna ya kaga ya yanko sautin ya saka, to in da'awar gaskiya yake ya kamata da sai yawa sai ya generalizing kuma ya kowa wa ya kowa adalci. To shi yasa a wannan babin muke cewa jama'a ku tsaya ku yi nazari da kyau. Domin me? Kar a yaudare ku da wani irin suna wanda yake da ado ku ɗauka cewa suna ne na gaskiya. Domin Allah da kansa yana cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi. Wani aya yake cewa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna ala innahum humul mufsiduna.
In aka ce kasi banna a doron ƙasa, sai su ce me? Gyara suke yi. Allah ya ce ƙarya suke, su ne mabannatan. Kuma shi mabannaci ai ba zai yarda ya ce maka shi mabannaci bane. Dole zai amfani da wasu suna mai kyau, amma batacce ne. Yanzu Annabi Musa da Haruna da Annabi Musa da Fir'auna, tsakanin Annabi Musa da Fir'auna wane ne batacce? Ba Fir'auna ba? To amma baka ji abin da Fir'auna ya faɗa wa Annabi Musa ba? Wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa falyad'u. Wannan sunna ce ta mujrimai fa. Aqtulu Musa falyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Wa qala Musa
إني عذت بربي وربكم
inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
لا يؤمن بيوم الحساب.
Wai cewa yayi a bar shi ya kashe Allahn Annabi Musa, shi Annabi Musa ya kira Allah shi. Yace abin da yasa nake so in gama da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoron ya canza muku da addinin ku na gaskiya, ya canza muku addinin ku na gaskiya, aw an yuzhira fil ardi fasad, kuma ina tsoron Annabi Musa ya bayyana wa fasadi a doron ƙasa. Yanzu sai su kalle mu su ce mana makiya annabi. Yanzu kai ka kalle mu ka ga mun kama da makiya annabi? Muna karatun Qur'ani, muna sallah, muna salatin annabi, muna hailala, muna tafsirin Qur'ani, muna karanta duk ƙasan nan, ba uban da ya sai nuna mana karatun hadisi da aiki da shi. Amma a haka ka kalle mu ka ce mana makiya annabi saboda ba ma son shehi. To mu wayannan shehin a shehin nan ai mun yi tawaye da su, mun yi bara'a da su, ba mu ba su. Kuma in sun isa su yi mana duk abin da za su yi mana, ko ba haka ba? Sannan haɗewansu da suka yi tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya da Kala Kato ta tsini kenan. Kai ka ɗauka wannan zai razana mu? Ba zai razana mu ba, domin Allah da kansa ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu me hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa'inda suke cewa mutane ga yana an taran muku, za a zo a gama da ku. Allah ya ce wannan shelar da aka bayar dan a razana mumunai, sai mumunai suka ce hasbunallahu. Daga ƙarshe me ya faru? Fanqalabu bi ni'matin me minallahi wa fadla. Allah ya ce lam tamsashum su wa taba'u me. Allah ya ce ba abin da ya same su. Dan haka duk taron ku ba abin da zai samu sunna, sai ma abin da yawa, sai ma abin da ya gaba. Akwai ayoyi da dama cikin Qur'ani wanda zaka same su ba su da ƴan uwa. Misali, ka ɗauki suratul Tahrim, ba ta da ƴar uwar da zaka yi fassara ta. Ka ɗauki suratul Masad. Akwai wani ai na yi ƙalubale kwanan nan, nace duk wani ɗan ƙalaƙata ko ɗan tafsirin da ya iya fassara min wannan suran kawai guda biyu, amma sai an je da nisa ba. Ni na alƙawarin zan dawo cikin tafiyar tasiri, ni ma ya ta tsine tsinen da ni, ko ba ka? To dama me a cikin ba tsine tsine ba? Nace tabbati ya da Abi Lahabin, hannaye biyu na Abi Lahabin sun halaka, shi ma yawa. Ma agna anhu maluhu, abin da ya tara da dukiyansa bai amfane shi da komai ba. Sayasla naran, shi Abi Lahabin zai shiga wuta, za ta lahab ma abociya ruruwar mar'atuhu, tare da matarsa hammalatal hatab, wanda take riƙe da wa, wanda take riƙe da irare, fi jidiya, a tare da wuyanta hablum min masad, akwai igiya nawa? To sai na ce akwai wanda zai iya fasara, sai wani ɗan tsako cikin su wai sai ya ɗauko bidiyon, aka turo min link ɗin nake kallo. Ni wuni ne ina dariya ranar saboda na ga wauta kala kala. Sai ce wai tabbatiya da ba wani mutum ake nufi ba, ana nufin hali ne. Yanzu kaga jawabi yake min kamar shi aka sauko Qur'anin yanzu kenan. Yanzu kaga sun ki jawabin annabi suna yin wa ai ana nufin baban wuta shine Abu Lahabin. Wato duk wani mutum mai hali irin na wuta to baban wuta ne. To na ji daɗin tunda mutane kasan suna da hankali, da ya gama fassaran sai wani ya ce to ai Allah ya ce wa mar'atu, to matar wuta kenan. A kobe kawai da tabi da ce ƴan kobe ba su ishe ka ba, hira ce kuma ba. Wa mar'atu, tunda Allah ya ce wa mar'atu tare da wa matarsa, amma hal Allah ya ce fi jidi a tare a wuyanta akwai wa. To kaga da ya zo kan wa mar'atu sai dudduka dudduka sai gudu, sai kasa fassara wajen, saboda ya san fassara ba za ta tafi a haka ba. Kuma na ce wallahi ba ya sa fassara ba, dole sai an nemo wa, sai an nemo hadisan manzo Allah.
Na ce to sai suratul tahrim, na jira shi na ga ya zo suratul tahrim. Na ce to bari mu ji fassarar da zai yi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Ya kai wannan annabi, me yasa kake haramtawa kanka abin da Allah yawa? To me haramtawa kanshi? Eh, to ka gani ya ba da ansa. Da Allah akwai wata aya da ta fassara maka wannan? Wala ba ta da yar uwa. Ba ta da yar uwa da zaka takko ta fassara maka wannan. Tabta gimar da ta azwaji, kana neman yaddan matanka. Wallahu me ghafurur rahim. Wa iz asarra an-nabiyyu, nan ma ina buƙatan fassara. Yayin da Allah subhanahu wata'ala yayi sirri da annabi, yayin da annabi yayi sirri ila ba'd azwajihi, zuwa ga wasu sashe na matansa, hadisa da wani labari. To a nan sai dan samu wata ka'idar larabci sai ya makale, sai ce ai da aka ce hadisa, wannan sunan na kira ne ba ma'arifa ba, don haka ba a buƙatan a san labarin. Saboda haka sirri ne, tunda kaji Allah ya ce wa iz asarra nabiyyu, to kaga sirri ne labarin, bai kamata a fito da shi ba. Amma dan Allah ya zai yi da ayar da Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana? Ba Allah cewa ya mu tadabburin Qur'ani ba? To akwai wani abin da Allah zai kawo ba tare yana so mu tadabburi ba? To yanzu an sirranta labarin, to me amfanin ka labarin? To amma ita ta farkon ba sirri ba ne, mu ɗauka wannan sirri ne. Limatu harrimu ma ahallallahu laka sirri ne? Me ya haramta wa kanshi wanda Allah ya halatta wa kanshi? Da Allah ya ce kullu ta'am kana hillan li bani isra'ila, sai ce illa ma me harrama isra'ilu me ala nafsi, me isra'ila ya haramta wa kanshi? Ina ranar mu musu wannan aya tana da yarwa? Eh, kullu ta'am kana hillan li bani isra'ila, illa ma harrama isra'ilu. To shi me haramta wa kanshi? Kaga dai aya yana kama da wa? Da wancan ayan. Wannan fa a Qur'ani ne ba muke wannan jawabin, ba a je ma hadisi ba. Kusan cewa na rantse muku da Allah, ɗalibi a cikin tafiyar sunna ya fi su sanin Qur'ani. Ba ma sai an je kan malamai ba. Ba ma buƙata sai malaman ma sun sa baki kan wannan. Sai dai kun sani su sha'ani yan tatsi ne, sai kayi haƙuri. Saboda ni kallon su nake a matsayin mahaukata. Shi kuma mahaukaci yanzu zaka bashi magani sai kayi haƙuri. Saboda babu abin da ke da wahalar sha'ani kamar jayayya da jahili. Domin Imamu Shafi'i yana cewa zai iya muƙabala da masu ilimi 1000 ya ƙure su, amma ya ce Allah ba zai iya muƙabala da jahili ɗaya ya ƙure shi ba. Shi jahili ba a ƙure shi ba, dan sai ka kama kawo dalili kawai sai ya ce ƙarya ne, kaga an gama. Wasa ya tashi. Ana kawo zai ce to ƙarya ne, mu je na gaba. Yanzu ba suna magana hadisai guda 10 ba? Kullum aka yi magana, ku fassara mana hadisai 10. Sai da ce to wainan hadisan 10 su kenan? Ɗaya kenan. Na biyu, wa'inda muka fassara muku a baya muka ba ku ansa, me kuka ce a kansu? Sannan ma gashi ma ni da nace na sa ka'ida, nace zan fassara hadisai 10, amma sai da ka'idar cewa idan na fassara za su dawo su bi wuya. To kafin ma an gama buɗe bakin gama jawabi, Malam Bafa Hotoro ya fassara. Yanzu kaga yanzu wanda yake buƙatar fassarar hadisan 10 ya je ina? Ya shafa malam wa Bafa Hotoro ya fassara. Kaga ma ya rage mana aiki. Amma ni a nawa tsarin ban yadda in fassara in baka ilimi kyauta ba. A'a, sai an sa ka'ida, saboda annabi haka yake ma mushirkan zamaninsa. Kun zo kun ce kuna son kaza, to idan aka yi kaza me kuke so? Sun ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam idan shi annabin Allah ne ya sawa wata ta tsage. Ba ga suka faɗa ba? Da watan ta tsage, ce idan watan ta tsage me za ku yi? Suka ce za su yi wa? Za su yi imani. Sai Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, wato kiyama ya riga ya zo a saddawa, a sadda wata ta riga tawa ta tsage. Abu na gaba kusan da karkashi na ce muku ba jimawa zan yi ba, saboda kusan jawaban an yi su, kuma yau da gobe in kuna bibiyan mu a social media, duk abubuwan da muke tattaunawa suna nan da yawa a aje. Kuma duk lokacin da ya yi motsi muna jiran motsinsa ne. Yadda ka san ba mu da wani abin yi in ba shi ba. Yasa wani ya ce wai yana hana ni bacci, dole ya hana ni bacci idan ya taɓa manzo Allah. Ana ƙaryata annabi mai bacci. Da haka wata rana gani da asuban fari na fara magana akan shi. Gari na wayewa na hau. Duk inda ya ritsa za ga yanzu gaba ɗaya magana yake a tsorace, saboda ya san muna kusa. Yana magana muna nan. Ni da abin da na yi iman da shi shine zage-zage da ake yi da cin mutunci, wannan mun riga mun wuce shi, ƴan tasha ma za su iya yi.
Amma in ya isa ya aje wannan zage-zagen ya zo a yi karatu mana. An bayanci abin da kyau? Kuma mun mai tambayoyi fiye so shirin masaki ya yi sallah da iƙama, ina ya samo ta? Mun gani ai. Har da tabligi fa idan aka yi kabbara sai lada ya ce Allahu akbar. Ina aka samo ta? Yana dagowa ya ce sami Allahu liman hamida. Ina yake cikin Qur'ani? Ina ya same ta? Na kawo namban hadisin da take cikin Bukhari. Ya zo ya karatun Fatiha da sura, uban wa ya ce Fatiha ake fara karanta sanan sura? Uban wa ya gaya maka haka? Ya yi karatun a bayyane, uban wa ya ce a bayyane za a yi? Tunda akwai inda ake a sirrance, akwai inda ake hawa a bayyane. Yana zama kawai sai muka ga ya zauna ya yi tahiya, uban wa ya ce a zauna? Wai sai suka ce wai ga dan, muka ce ina wannan, suka ce a'a wai kafin baban Buhari wai ba a sallah ne? Ka san wannan ita ce hujjan ko? Wani ba ya faɗa ko? Wai ka ai na san wannan ita ce babban hujjan su. Tunda mun faɗa kaga na farko dai sun yadda ba ta cikin Qur'ani. Yanzu dai kaga tunda an samu sauƙi Qur'ani zallatawa ta rushe, sun yadda babu ne. To amma yanzu suna so su ji labarin kafin baban Imam al-Bukhari ya ake sallah. Eh? Kaga a nasu jahilcin Imam Bukhari shine farkon malamin hadisi. Kaga jahilci. Ba su san cewa su musnadu sun ma riga Imam Bukhari ba. Sun muwadda sun mawa. To sai na ce to kafin shi masussukan ubansa ina ya gano yadda ake ibada? Ina ya gano yadda ake wa? Kafin shi ya zo, tunda ta wajen shi aka fara sanin. Kafin shi ya zo uban shi ina ya sai yadda ake sallah? Dole za a ce to shi masussukan ya koya ne a wajen wa? Malaminsa dai. Malaminsa, sannan ya koya a wajen malamin shi, ya koya a wajen wa? To kaga isnadi ya fara samuwa. To sai mu ce to shi Bukhari a zamanin shi shi ne kare malamin hadisi? Akwai manyan malaman hadisi ko babu? Shi da ya zo aikin me yayi? Tattarawa da taci kai tacewa ne ba kawai. Saboda kafin shi akwai su musnadu, akwai su wa? Su muwadda. Da haka shi da ya zo tacewa yayi shine hadisan da ya tabbata ba su inganta ba. Misali, ba muna da Ibn Kasir ba, tafsiri Ibn Kasir? To shi tafsirin Ibn Kasir da mafi yawa ke hannun mu tsohon bugu, akwai da ifa hadisai a ciki ai. To kar ku manta akwai wa'inda sun zo sun sake rubutun tafsirin Ibn Kasir sai suka cirewa da ifan sai suka sa mishi Sahihu Ibn Kathir. Yanzu wa'inda suka yi wannan sai a ce sabon abu suka kawo? A'a, aikin da suka yi shine da ifan hadisan da suke cikin tafsirin Ibn Kasir sai suka cire da ifan sai suka bar iyawa. To haka Bukhari ya zo yayi da ifai hadisan da suke cikin sauran hadisai sai ya cire su sai ya bar iyawa. Sai ce wannan shine Sahihul Bukhari, wannan iya hadisin da suke nan ingantattu ne. Shi yasa ga littafin da ya fara rubuta shine Adabul Mufrad. Wannan littafin Adabul Mufrad kaje ka duba akwai da ifa a ciki. Saboda wannan ba a yi mata aiki ba. Saboda iya rubutu ya kuma ita ce farkon littafin Imam Bukhari kamuwa Sahihul Bukhari. Zaka je ka samu akwai da ifa a ciki. Da haka idan mutum ya tambaye yake cewa kafin Imam Bukhari ya ake addini, shine ana addini da yadda malaman Bukhari suka koyar. Su ma malaman Bukharin kafin su ba su ma da yadda malaman su suka wa. To kaga isnadi kenan. An bayyana abin da kyau? So saboda lokaci, kamar yadda faɗa muku ba daɗewa zan ba, saboda akwai an ɗauki lokaci da dama, ana nuna min saura minti 5. Amma maganganun suna da yawa gaskiya, tunda akwai littafi da na zo da shi mai suna Sunnatun Nabawiyya, akwai maganganu a ciki, malamai sun kakkawo jawabi game da abubuwa na abin da ya shafi tatsinancin nan, wanda kafin zuwan wa'innan asalin su mu'tazilawa ne, domin suna ɗauke da wani ɓangare na aqidan wa mu'tazilanci, domin daga cikin aqidar su ba su yarda da batun maganan ma azaba kabari ba. To kaga wa'inda suka fara wannan da'awar mu'tazilawa ne. To za a ga ashe su wa'innan 'yan tatsina suna ɗauke da wani ɓangare nawa mu'tazila. Zaka ji suna cewa su ba su yarda da wa azaba kabari ba, babu wai azaba a kabari. To in ka tambaye shi sai ka ce to me yasa, sai ya ce maka wai hankali bai ɗauka ba, sannan bai ga ana yi ba. To sai ka tambaye shi da aka ce akwai wuta a lahira ya ga wuta? Akwai aljanna a lahira ya ganta? Akwai siradi a lahira ya ganta? Akwai skeli a lahira ya ganta? To amma sai ya ce azabar kabari shi bai ga ana yi ba, bai yarda da ita ba. To amma kuma wa'innan duk abin da suke cewa ba su yarda da shi ba, Qur'ani ya tabbatar shi sarahatan.
Yanzu misali azabar kabari ita ce magana ta ƙarshe nake so in yi, da Allah ya tabbatar da akwai ta, su kuma suka ce babu. Mu ɗauki Fir'auna, da Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha, sai ce me? Gudunwan wa ashiya. Wuta ne ke bijiro wa Fir'auna safiya da wa da maraice, sai ce me? Wa yawma taqumu sa'a, ranan kuma za a tashi kiyama. Kaga kenan wannan wutan ba a tashi wa ba. To azaba kabari ana yin ta ne bayan an tashi kiyama ko kuma kafin a tashi? To sai ce wa yawmal qiyama, wannan wawun nan wawun menene? Wa yawmal qiyamati adkhilu, wa yawma taqumu sa'a, ranan da za a tashi kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, za a shigar da fir'auna mafi tsananin wa azaba. Kaga ya nuna cewa wannan azaba ta farko ba a kiyama ba ne, a ina ne? A kabari ne. To sai ka rasa hatta sanin larabci ma wallahi ba fahimtar larabci suke ba. Na biyu Allah ya ce wa min wara'ihim barzakum me ila yawmi yub'asun. A gaban su nan wara yana nufin gaba ba baya ba. Shine ma'ana a larabci in ka je ka duba duk tafsirin duniya da zaka duba, yana nufin min wara'ikum barzakhun, yana nufin gaba ne. Ma'ana a gaban su, a wato min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu, a gaban su akwai barzahu har zuwa ranar wa? Ranar da za a tashi kiyama. Aya ta nawa kenan? Aya ta biyu ko? Aya ta uku Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Allah ya ce wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamu sanu'azzibuhum bi marratayn, za mu musu azaba biyu. Summa mene? To je ka duba tafsirin, tunda dai ba kai aka sauko Qur'anin ba, dole sai mun duba magabata mai suka fassara. Aka ce sanu'azzibuhum marratayn, na farko shine za a kashe su a wajen yaki. Na biyu kuma azaba ta biyu shine a kabari. Azaba ta uku shine awa a lahira, shine wa yawm thumma yuradduna ila. Wannan hujja na nawa kenan? Hujja na uku. Na uku kenan ko? To na huɗu ita ce da Allah yake cewa summa amatahu a ya ayyatu hannafsi ya ayyatu hamnasul mutma'inna, sai ce me? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi wadkhuli. Kaga sai ya shiga cikin bayi. Akwai wani rayuwa da ake kenan a cikin wannan barzahu, kuma akwai ni'ima, akwai kuma wa akwai azaba, da ire-iren su ne da dama, da kuma hadisai da suka zo suka tabbatar da wayannan. To saboda haka abin da muke ba wa ɗalibai shawara shine a tashi a karatu, domin wannan fagen wallahi bai yiwa sai da karatu. Da dama akwai wanda suka turo min sako ta WhatsApp, wasu 'yan tatsine ne, amma wallahi idan suka natsu na musu jawabi dalla dalla, ƙarshe barin tatsinin suke. Akwai wanda sun bari da dama, da daman su akwai wanda sun ce sun bari saboda wannan jawaban da muke yi, saboda dole mu kare wannan addinin ne. Yadda su ba su gaji ba, mu ma ba za mu gaji ba. Shi yasa na ce karatuka da muke yi da ake ɗorawa a shafin mu gaba ɗaya mun aje su, sai mun ga bayan iskar nan wallahi, sai mun ga gayan su. Sai yasa mun ɗauki wajen sati ɗaya yanzu in kuka lura duk shafin mu ba abin da muke magana in ba a kansu ba. Ko mun tabbata cewa magana da muke a kansu yana damun su. Kuma na tabbata in ban zamo na ɗaya ba to dole zan zama na biyu, in ban zama na uku ba to ba zan kai na huɗu ba a cikin wanda yake damun su. A san su Malam Lawai suna nan a tsawon farko. Shi Malam Lawai albarkar da Allah ya masa yana da baki ne. Yawwa, ka gane tunda lamarin akwai bukatan kaza mai baki. To shi yasa kake ganin suke jin haushin wa Malam Lawai Triumph. To muna fata Allah ta'ala ya masa albarka baki ɗaya. Allah ta'ala kuma ya ba su daman ganewa. Su kuma wanda suka yi maja da su sun wa kansu mummunan tabo da za a rubuta a tarihi cewa sun haɗa kai da makiya manzon Allah. Yawwa, nan gaba kuma za mu ga da wace fuska za su kalluwa. Yasa da zo da nake cewa wani yana cewa wai sun haɗa kai da ƴan tatsini kaza da kaza da kaza. Na ce a'a, shi fa ɗan bid'a, ina rantse maka da Allah, ko Fir'auna zai zawo duniya a ce a bashi zabi da ya goyi bayan Fir'auna da ya goyi bayan ɗan izala, wala fa zai goyi bayan ɗan Fir'auna ne, saboda haushin da yake ji akan Ahlus sunna. Ɗazu na ga wani yana rubutu yake cewa wallahi shi a lahira idan har aljanna shi zai zo ta hannun ɗan izala, ya haƙura da yan aljanna, ya haƙura shiga aljanna. To da ba to wanda yake da'awar Shehu Allah ne, yana da'awar wahdatul wujudi, mafi yawan su wannan ita ce aqidar su. Dan ya faɗa haka akwai abin mamaki? Yace wai ya haƙura da aljanna, shi dama tunani yake zai shiga a wannan aqidar tashi, ai ba zai shiga ba ai. Haka yana tunanin cewa wai a lahira in dai aljannan shi ta hannun ɗan izala zai zo, to shi ya haƙura da aljanna. To ai gobe baka haƙura saboda ta ƙara faɗi.
Eh, Allah ta'ala ya mana sabati. Ku yi haƙuri, lokaci ya ja. Anan za mu tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafi da ku baki dai. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba da lada.
Amin hayyak.